Saboda yanayin da muke ciki, an ware mu, ba mu san inda
A wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda insha Allahu mun yi tsammanin cewa shi shugaban ne zai taho da kanshi, amma bisa ga wani uzuri, cikin taimakon Allah ga wakili ya turo, wanda insha Allahu duk wasu korafe-korafe da wasu abubuwa da ke nan ne, insha Allahu za mu isar da su zuwa gare shi, wanda kuma ina da tabbaci insha Allahu zai isar da wannan saƙon zuwa gare shi. Abu na farko, kai tsaye za mu fara da ajandodin da sun ka tara mu a wannan wuri, inda za mu fara da buɗe wannan zama da addu'a, wanda zan kira Malam Shafi'u Aliyu Ladan da zai buɗe muna da addu'a. Malam Shafi'u, bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم.
Tun lokacin da sha koyar da su, na ebe rai ga cewa da akwai wani mutum wanda ko da a ce babu gwamnati ko babu wata siyasa zai iya kula da matasan yankin Muslim Foundation bayan Ishaku.
wannan ƙungiya
To sai yanzu ni sare cewa ga dan ma yankin Muslim Foundation, ba yankin Muslim Foundation an kai ba, mai gida ne a yankin Muslim Foundation, amma shi ya nuna damuwa dangane da wannan kyalo da an kai muna. Kusan kullun Dan Maliki za mu yi chatting, shi zai ga min cewa lallai tabbas abun nan ya dame shi, kuma yana wa Jagaba magana, kuma in Allah da Jagaba zai saurare shi. To Allah, hakikanin gaskiya, mu youth na Muslim Foundation muna jinjina ga Dan Maliki, saboda kuma duk yadda gwamnati zai wayawa, bai kamata a ce ka ƙyale yan unguwarka ba, saboda mu mun ga wasu yan unguwanni suna alfahari da Jagaba. To ka ga instead of wasu su fara alfahari da shi, mu da unguwa ce mu ya kamata mu fara alfahari da shi. Muna jin naɗa cewa Jagaba zai takara misali. To kamin kowa ya tallata Jagaba, mu yankin Muslim Foundation, youth na Muslim Foundation, al'umma Muslim Foundation, mata da maza, mu ya kamata mu tallata shi wallahi, ba wani kamata mu tallata shi ba.
Na farko dai zai yi magana akan yaɗuwa da ko da aka yi da matasan GRA, wanda kowa ya sani da cewa mun hito kuma da kwakwata mun yi Dauda ba don komai ba, don muna tunanin muna da riba guda. Na farko, Dauda dai ɗan unguwarmu, duk wanda ya san Dauda ya san cewa ɗan unguwarmu. Sannan na biyu, za mu mun yi shi ne don muna da yaƙinin cewa idan ya zama gwamna, duk wani abun nan da za a yi, ya kamata a ce 'yan Muslim Foundation su ne farko ga duk wani abu da za a yi. Amma sai muka yi duba da cewa muna da riba guda biyu. Na ɗaya dai ɗan unguwarmu ne, na biyu duk wani abu da zai yi ya kamata a ce 'yan Muslim Foundation su ne farko, saboda Hausawa sukan ce da arziki garin wasu kuma garin ku. To ba don komai ya samu kai, amma sai gashi bayan an ci gwamnati aka yi ko oho da mu, wanda har ga Allah mun so mu ga laifin gwamna, amma mi saboda duba da cewa gwamna yana da mukarrabai, akwai chief of staff, akwai commissioner Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, akwai commissioner noma, amma mi har yanzu maganar shekara 2 ake da har da wasu watanni, amma har yanzu babu wani waiwaye da aka yi da cewa bari a samu ɗaya daga cikin matasan GRA a tambaye su me suke so ko me ake ne ya kamata a yi.
Wanda mu duba da cewa ba wai
kuɗi ko wani abu ba, a neman mai aiki ne, wanda ke buƙatar karatu a sa shi ya karatu, wanda yake buƙatar sana'a a ba shi jari, wanda yake tunanin wani abu, wanda ke so ya karatu a je a kai shi makaranta. Amma har yanzu shekara 2 da wani abu, chief of staff ko kwamishinan ƙananan hukumomi ko wani ɗaya daga cikin gwamnatin ga babu wani wanda ya ce yana neman matasan GRA ya duba da
Abin da za a duba yanzu jihar Zamfara, abin da shi mai girma gwamna zai yi, za a fara dubawa ga 'yan anguwa ta yayin musu. Amma ni har yanzu babu wani abu da za a ce shi wanga matashi na GRA zai zo ya ce wai gashi abu ne an kai mishi ko an taimake shi ko wannan gwamnati ta yi mai wani abu.
To mu muna yake so Kabiru Lawal Dare, duba da yadda wannan suka yi ko oho da mutu, muna kira gare shi da cewa ya waiwayo matasan GRA, saboda me?
Wanda mu ne mu ko
Ba don tuwon yau aka wanke tukunya ba don gobe. Mu mun yi shi ne da yaƙinin zai taimake mu. To don haka duk abin da ake yi ana yi ne don a taimaki al'umma. To mu kuma mu matasa har yanzu babu abin da aka yi mana. Don haka muna kira ga jagora Kabiru ya waiwaye al'umma a wannan GRA, a zauna a tattauna da su, ya wa'annan suke buƙatar jari a ba su, wa'annan suke son su yi karatu a kai su, wa'annan suke son abu na ɗauke su aiki a ɗauka. Wannan shi ne kiran da muke yi ga Kabiru Jagaba. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina wannan.
Memba ɗin wannan ƙungiya Muslim Foundation. Gaskiya wannan ƙungiya mu gaba ɗaya mun sha wahala na bugu mu an yi wurin zaɓe. Siyasan nan babu wanda babu yadda ba mai da ita. Ba abin da ba a yi mana ba. Mun sha komi, mun sha wahala duk gaba ɗaya, abubuwa duk ba inda ba mu gani ba, amma dai kuma a san da mu. To shi ne saboda yanayin da muke ciki. An ware mu ba mu san inda an yi mana kuɗi, amma muna nan muna ta haƙuri. Allah Ubangiji ya sa mu cimma a cikin
Kuma nan magana da muka yi da mun gama ta, zan same shi, zan yi maganganu da shi. Insha Allah za a maimaita irin wannan zama ga ni ga ku.
Gwamna ne.
Ina ba ku haƙuri. Wallahi Jagaba abubuwa sun mai yawa. In za mu shekarar mu ta cewa ya maku laifi, ya yi miyami, shi bai ma san yana mu saboda can abun da an gaba ne mutanen da a can wanga ya zuwa wanga ya zuwa wanga. Na yadda da uzurin kuna da hankali da tunani haƙuri, kuma shaidan bai ruɗe ku ba. Wani ya nuna muku cewa sai ya yi wata mu'amala, kun tsaya kun dake. To yadda kun ka tsaya kun ka dake daga shekara 3, da yadda Allah cikin watan gari tun daga watan azumi za ku gane cewa Jagaba zai yi mu'amala da kuma za ku gane canjin mu'amala ya canza. Ku ƙara haƙuri. Wallahi insha Allah ina rantsi muku da Allah, Jagaba yanzu wanga iske mu kaɗan sai ya gwada muku ɗaya ne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Dama ya ce in zo in same ku, in ji ƙorafin ku, in ji menene kuka so a yi, me kuka nufi. Jagaba na son ya tura mutane makaranta, Jagaba na son ya ɗauki aiki.